Ci gaban labarin namu. Kallon ƙasa da sama Amir ya yi wa Dr. Rashid kafin ya fara magana. I am a professional doctor too. Ka daina ganin kai Ba'indiye ne, ni a America na je na yi karatu har na kawo wannan matakin. Ba za ka taɓa iya nuna min aiki ba. So don ƙwaƙwalwar shi ta samu matsala ya fara kallon 'ya'yan wasu nashi don yana da kuɗi ba shi zai sa a biye masa ba. Amir ya faɗa cike da ɗaga murya. Yana kallon Rashid wanda yake miƙa masa takarda. Daddy ne ya miƙe tsaye tare da zuwa wurin da Amir ɗin yake, ya ja hannunsa ya zaunar da shi kan two-seater, shi ma zaunawa ya yi. Son, listen to me, ka bi komai a sannu mana. Ban san ka da disrespect ba ga manya, please ka daina waɗannan maganganun. Haba Daddy, ka san abin da na gani yau da safen nan? Maganin bacci suka sa mun, ina ji lokacin da suke ɗebe min riga fa. Sannan kuma after all su zo su haɗa baki su ce wai ni ɗan shi ne bayan ni na san waye mahaifina. Amir ya faɗa cike da takaici domin hankalinsa ya tashi sosai. Ɗakin wannan abun son akwai alamun gaskiya fa a wannan lamarin, domin dai Firdausi ta faɗa cewa ba mu ne muka haife ka ba. Gaban Amir ne ya faɗi, ya juya ya kalli Wi'e da ke zaune ya lumshe idonsa tare da jingina kansa kan bayan kujerar da yake kai. Duk abin da suke yana jin su. Damuwa da ƙunci duka sun ɗebe sa. Sun addabe sa. Daddy, ka san abin da kake faɗa kuwa? Amir ya faɗa yana kallon Daddy. Na sani son, bari ka gani. Ya faɗa tare da miƙewa ya ɗauko system ɗin da suka shigo da ita. Sunshine yana zaune yayin da Mira ta koma kusa da shi ta rungume sa. Shi dai kallon Amir kawai yake, yana shirin ganin yanda zai iya escaping daga gunsa. Murmushi kawai yake shi, duk abin da Amir ke faɗa a ransa bai ji zafi ba domin ya san dole haka za ta faru. Ita kuwa Mira tsoro Allah ne ya kama ta, duk da ita ma ba wai yarda ta yi ba. Kunna masa system ɗin Daddy ya yi tare da ƙure volume ta yanda kowa zai iya ji. Kuka Amir yake kamar ƙaramin yaro jin abin da wacce yake kallo yake gani a mahaifiyarsa take faɗa. Wai ba su ne suka haife sa ba. Shi ya siyansa ta yi. Kai ina, wallahi ba ta yiwuwa. Ni ban da iyaye sai kai. Ni ban da mahaifi sai kai da ban da mahaifa sai kai da Ummi. Ku ne kuka haife ni. Ita ma dai akwai abin da ya sa ta ce haka. Girgiza kai kawai Daddy ya yi tare da cewa, Dr. Rashid, zo ka yi mana DNA test ni da tun daga mashin na gani. Okay sir, Dr. Rashid ya faɗa tare da miƙewa ya ɗauki sirinji biyu ya ɗibi jinin Daddy ya zo gun Amir don ɗiban nasa. Amir ya ƙwace sirinjin ya ce, I can do it. Ya ɗibi jinin tare da shafe hawayensa. Ya tashi ya anshi jinin Daddy, sai da ya duba na'urar ya tabbatar original ce tukuna ya yi test ɗin. Gabansa sai faɗuwa yake. Mintuna 5 sai ga result ya fito. Abin da ya gani take jiri ya ɗebe sa ya faɗi wurin tare da riƙe kansa da ya ji yana sara masa. Da gudu Mira ta miƙe ta yi kansa. Sunshine ma da sauri ya miƙe. Haka Daddy. Ganinsa yana a hayyacinsa ne ya saka su yin ajiyar zuciya. Kallon Sunshine ya yi tare da cewa, zan ɗibi jininka na auna da kaina idan dai hakan zai baka natsuwa Fahad, zo ka ɗiba. Ba tare da Amir ya damu da sunan da Sunshine ya kira sa da shi ba, ya tashi ya ɗauki wani sirinjin ya ɗibi jinin na Sunshine tare da aunawa. Ai kuwa mintuna 5 result ya nuna gaskiyar lamarin, wanda duk wanda yake falon idan ka ɗebe Sunshine da Dr. Rashid sai da suka shiga mamaki. Ta yaya haka ta faru? Ya aka yi Firdausi ta same ka? Kai da aka haifa Ghana, mu da muke Najeriya, to ina cikin da take da shi ita? Gaskiya Firdausi ba zan taɓa yafe mata ba. Allah ya isa tsakanina da ita, Daddy ya faɗa cike da takaici. Wanda duk ita ce za ta yi bayani, kuma wallahi sai ta yi bayani. Idan ba ta kashe mu ba ni zan kashe ta. Suka tsinkaye muryar UA yana faɗa. Kafin kowa ya samu damar cewa komai Sunshine ya ce, lallai dole za ta karɓi hukunci mai tsanani, dole sai ta faɗa mana yanda aka yi ta same ka. Yau shekara 24 da ɓatanka, wannan ita ce mahaifiyarka. Sunshine ya ciro hotunan cikin wata envelope da ke gefensa ya miƙa masa su duka. Amsa Amir ya yi yayin da Mira ita ma ta miƙe domin ganin hotunan.
Saboda bata taɓa ganin mahaifiyarta ba. Hawaye ne suka fara zuba a fuskar Amir ganin matar sak fuskarsa babu alamun bambanci kamar ta yi kaki ta zubar. Har hotunansa na jarirai ya gani da wurin da aka yake ba riga. Kallo ɗaya na maka da ka zo wurin nan na tabbatar kai ɗin jini na ne, domin kullum zaman jiran zuwanka nake. Duk tsawon shekarun nan kullum sai an yi saukar Ƙur'ani. To sai an jima a kanka, domin mahaifiyarka ce ta ba da wasiyar yin hakan. Tun da aka ɗauke ka bata ƙara lafiya ba, kuma Allah bai ƙara ba mu haihuwar ba sai da kai shekara 10 da ɓata sannan Allah ya ba mu haihuwar Farida gata nan. Mahaifiyarku na haihuwarta ta koma gun mahalicci saboda hawan jini na ciwon zuciya. Saboda tsoron kada ita ma a ɗauke ta ya saka na ba da renonta a America gun Katrina. Duk da kasancewar Kiristan ce amma tana girmama addini ta ita, shi yasa muka yi agreement da ita ta bar Farida ta yi ilimin addini da boko. Haka ta girma tana sallarta. Ni ke zuwa ziyararta duk wata, ban bari kowa ya san ta ba saboda harin rayuwar da 'yan uwana suke saboda kawai dukiya. Irin idan da sun san wurin da take da tabbas kashe ta za su yi ko su hallaka ta ita ma. Ƙanina wanda muke uba ɗaya har guba ya saka min shekara 10 da suka wuce bayan rasuwar mahaifiyarku saboda kawai dukiya. Wannan shi ya cece ni. Ya nuna Rashid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana ina yanzu? Adewale ya faɗa. Murmushi Sunshine ya yi, yana nan cikin gidan nan. Da mamaki kowa yake kallon sa har UA. Kun yi mamakin jin haka ko? Bayan an kai ni Indiya, wani amini na Alhaji Kabir shi ya taimaka min ya zo ya same ni cikin wannan hali. Ya saka aka yi bincike aka gano wanda ya yi min haka. Take ya saka aka rufe sa na tsawon wata 2. Ina dawowa aka sanar mun na ce a sake sa a ƙyale sa. Ya dawo ya ci gaba da zama gidan nan, ya jira lokacin da mutuwa za ta ɗauke ni sai ya ci dukiyar. Kuma haka yake zaman jira, ko magana baya yi min. Kuma haka yake karɓan mahaukatan kuɗi gun cashier na. Duk ma'aikatan gidan nan shi suke wa aiki saboda ya ga babu kowa kusa da ni. Shi Alhaji Kabir ko shi ba zama yake ba, yana tafiye-tafiye. Shi yasa na nisanta ki daga gidan nan. Na yi ta saka ki kina zuwa gidajen mutane yin aiki don kawai na samu mijin nagari. Ki samu miji nagari, ki yafe min Farida. Nan dai ya ci gaba da ba su labarin komai tun daga haihuwar suka duƙa har haɗarin da yake ciki. Sosai jikin kowa ya yi sanyi har da Amir ɗin. Mira kuwa sai hamdala take a zuciyarta ganin tana da ɗan uwa na jini. Daman ba banza ba shaƙuwar da suka yi, ashe jini ne ke yawo a jikinsu. Haka suka miƙe da Amir da Mira suka je suka rungume Sunshine, wanda jin ɗumin yaran nasa ya saka shi jin natsuwa har da kuka yayi. Nan dai Sunshine ya yi wa Daddy godiya akan riƙon yaransa da ya yi duka har Mira da ta zo daga baya. Suna nan zaune suna fira sai ga Mommy da twins sun zo, wanda Daddy bai ma san da zuwan nasu ba. Nan fa Daddy ya gabatar da su gun Sunshine tare da ba su labarin abin da ake ciki yanzu. Sosai Mommy ta yi murna jin gidan da Amir ya fito ai ya fi da a ce ba a san asalinsa ba. Riƙo Amir ta yi tare da cewa, ka yi haƙuri son, ka rungumi ƙaddararka, haka Allah ya tsara maka. Ka ji? Insha Allahu Mommy